Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo na ainihin wannan channel ta mai suna Mu Koyi Forex TV channel. So wannan darasi ne na kusan bakwai da zan mana yanzu akan ainihin chart analysis, sannan me ya kamata mu duba a 1 minute time frame kafin mu shiga kasuwa. So wannan bidiyo yana da matuƙar amfani, mu yi sauraro lafiya. Yauwa, kamar yadda kuka sani cewa a baya na yi mana bayani abubuwan da ya kamata mu yi, sannan abin da muke buƙata, yanda za mu yi shi. Mun zo mun yi bayani akan abin da ake kira market structure. Market structure mun yi bayani. Mun zo mun yi bayani akan trend line. Trend line mun yi bayani akan uptrend, mun yi bayani akan downtrend, mun yi bayani akan ranging. So yanzu abin da za mu yi, yaya za mu yi entry akan uptrend using 1 minute time frame? So abin da nake so mu gane shine, kamar yadda na gaya mana cewa idan za ka zana uptrend ɗinka, trend ɗin da yake tafiya, za ka zana layin a ƙasa ne, wanda shi kuma ana yin buying duk lokacin da kasuwa take wannan moving ɗin ne. Idan kuma downtrend za ka zana layin, za ka zana shi a sama ne, shi kuma ana yin selling lokacin da kasuwa take wannan moving ɗin. So idan kuma ranging ne, za ka nemi support da resistance ɗinka ka rubuta, shi kuma ka dinga buying, ka dinga selling, ka dinga buying, kana selling a lokacin da kasuwa ta je wannan ranging. To babban abin da ya kamata mu duba shine a yaushe ya kamata mu shiga wannan kasuwar mu yi buying, mu yi selling. So zan nuna mana wani abu misali yanzu, bari in saka mana hoto. Zan ɗauko hoto yanzu, zan ɗauko misali picture ɗina. Ina da hoton da nake so na nuna mana, sai mu gani insha Allahu. Gashi nan gani, bari in koma kan wannan pictures, in koma WhatsApp, sai in shigo nan in duba analysis ɗina. Sai in duba analysis ɗina. Yauwa, bari in buɗe mana wannan hoton, mu jira ya buɗe sai mu gani. Pam, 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 pam. So kafin dai ka hoton ya buɗe shine yanzu za mu yi amfani da downtrend ne mu shiga kasuwa, sai mu ga me zai faru. Yanzu bari mu koma can channel ɗin mu gani. Yauwa, kamar yadda kuke gani shine a nan gurin idan ina so na yi entry, zan zo na fara rubuta downtrend ɗina, gashi nan. Zan duba na gani shin ina da confirmation na trend line, how many touch nake da shi. Na samu one, na samu two. So kun ga ya kamata na yi selling a nan gurin. So idan na yi selling zuwa nan gurin, kun ga na samu riba. Haka idan na koma na canja time frame, misali na koma 5 minute time frame, shi kuma misali na dawo a 15 minute time frame, shi kuma in kuka kula za ku ga nan uptrend yake yi. Za ku ga yana uptrend ne. Trend line ɗinmu da yake tafiya uptrend ne, uptrend ne, gashi nan uptrend, kun gan shi nan. Muna da first touch, second touch yayi, to ribar ba ɗan kaɗan ba ne. So yaya za mu gane yaushe ya kamata mu siyar? A lokacin da ya kamata mu siyar, idan muka koma kan channel ɗin muka duba bayani na na farko, za mu duba yanda na mana bayani irin waɗannan formations ɗin da kuma formation na kaza, wanda in Allah ya yarda idan na zo yin bayani akan formations za a gane me ake nufi. So amma dai na sa kowa sai da na sa yayi wannan assignment ɗin. Kun gani da blue, duk wannan formation ne wanda yake nuna reversal a kasuwa, kuma na ce kowa ya je ya yi shi akan wannan channel ɗin ba tare da ainihin mun samu wannan ba. So nan gurin da kuke gani, misali nan trend line ne, trend line muke da shi a nan gurin. Gashi nan muna da one, two, three. So kun ga muna da touch nawa? Gashi nan touch ɗaya, biyu, uku. Zan iya buying a nan har zuwa nan gurin. So wannan shine misali. Nan ga masu trading formation, shi kuma patterns na head and shoulder, Wanda shi ma zan zo na yi bayani akan wannan channel ɗin idan na zo, insha Allahu za ku gani. So yanzu zan zana trend line ɗin, sai a gani, kowa ya gane me nake nufi. Wannan gashi nan trend line ne, gashi yanda kuke gani. A na riga na zana shi. Wannan ɗan abin da ya fito nan gurin da ya fito muna kiran shi fake out. Fake out ne. Idan muka kula, ainihin ga inda price ɗin yake respecting, amma nan fake out ne. In baka iya trading da shi ba, kakka damu. Na gaya mana cewa idan muka zana ainihin zane a sama guda biyu, misali muka zo muka zana wani layin a sama, to ya tashi daga trend line ya koma channel, ya koma wani abu da ake kira channel. So kun ga kenan yanzu a nan gurin muna da channel, channel muke da shi kenan. Wannan shi muke kira channel, okay? So amma kuma a channel ɗin up move channel ne, ma'ana yana moving sama, yana moving sama ne. So don haka zaka iya, akwai abin da muke kira counter trading a nan gurin. Zaka iya zuwa nan gurin kai buying a nan, idan ya zo nan gurin kai selling, idan ya zo nan gurin kai buying. So a nan gurin zaka zo ka nemi a formation pattern ɗinka, reversal formation. In ya zo nan gurin sai kai selling a nan gurin, ka dawo, zai dawo da kai ƙasa. In ya zo nan gurin za ka yi buying, in ya zo nan gurin za ka yi selling, in ya zo nan gurin za ka yi buying. Haka idan ya zo nan gurin za ka yi selling. So wannan shine hanyar da ake bi a shiga wannan kasuwar. A muka zo nan gurin, sorry, za ku ga videos ɗinmu nan, wayannan darussan mu ne gaba ɗaya. Idan ka zo nan gurin inda aka ce playlist, ga guri nan da aka rubuta aka ce playlist. So nan gurin za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa kan playlist, wannan gurin da aka sa videos ɗin, idan kuka kula nan gurin a wannan videos, kun ga complete videos ne, ga su nan. Misali wannan gashi nan complete videos ne guda 10. Idan baka kalla ba, ka je ka buɗe ka kalla kafin ka zo ka fara wannan version 2 ɗin. Nan kuma strategy ne yanda ake amfani da indicator, wanda shi ma duk bidiyon da na yi an dai bayani akan indicator ne, za ka tsince shi a nan. Yanzu muna da videos guda huɗu a nan gurin. Wannan kuma strategy ne, zan yi bayani akan strategy sun kai guda biyar waɗanda za mu yi amfani da su a nan gurin. So shi ma a nan za ka samu. Idan kuma complete sai kake nema na bidiyo na farko, za ka zo ka kalla nan. So dai channel ɗin, in Allah ya yarda, idan ka bi videos ɗin nan gaba ɗayansu, za ka samu abin da kake buƙata a harkar forex. So yanzu idan ka danna wannan, zai baka videos ɗin daga na ɗaya zuwa na 10, gashi nan. Kowane bidiyo yana da amfani kuma yana da abin da yake nunawa. So idan baka kalla ba, ka je ka kalli ainihin a complete set na wannan kafin ka zo ka fara wannan bidiyo guda bakwai ɗin. Idan kuma strategy kake nema, amfani da indicator, nan gurin yana nan. Idan kuma ainihin misali strategy building kake nema, zan nuna mana strategy. Yanzu muna strategy na biyu a cikin nan. Idan kuma amfani da indicator ne, ka duba nan. Idan kuma baka yi subscribing ba, ka danna ka yi subscribing saboda ainihin wannan. So yanzu za mu koma sai mu ci gaba. So kun gani yanzu misali a nan gurin, idan ina so na yi trading a nan gurin, zan sami ina ya kamata na shiga. Kamar nan gurin misali, nan gurin kun ga ya kamata a ce na yi buying a nan gurin. Saboda menene? Ya bani M pattern a nan. So sai ka je ka duba bidiyon da na yi a baya, shin wannan complete set na guda 10 na yi bayani dalla dalla akan reversal formation wanda kasuwa take juyawa, wanda na sa kowa ya yi bayani a kansa. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai a bidiyo na gaba insha Allahu sai mu haɗu da bayani da komai. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.